Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Miƙewa ya nufi ƙofar fita yana cewa Na'imar ta shirya ta su same shi a waje. Ba tare da jin jiran amsar me za ta ce ba kawai ya fice daga ɗakin. Tsam ta yi, ta yi wani nare-nare da ido kamar wacce za ta yi kuka. Tunda take ba a taɓa yi mata irin wannan shisshigin ba irin haka. A daddafe suka fito da ita da Na'imat daga cikin gida. Tsaye yake jingine a jikin motar shi, yana kallon yadda suke tafiya. Wani tsadadden murmushi ya sakar musu don ganin yadda suke tafiya tamkar ba ta da jini a jiki. Kanta ta kawar gefe cike da jin haushinsa na yadda ya jagula mata tsari sai ta tafi hospital. Likita ya auna ta ya ce high fever ne ya yi mata yawa amma za a yi mata allurai da sauran test test da ya kamata a yi. Ai ko gurin allura aka yi ta fama da Maryam ɗin sai da ƙyar da boni aka samu aka yi mata. Sun sha dariya sosai shi da Na'imat don har kuka sai da ta yi gurin yin allurar. A falon suka samu Anty Dije zaune, nan suka zube har Maryam ɗin wacce ke ɗan duƙunƙune cikin hijab ɗinta. Sannan Anty ta yi wa Maryam tana shaida musu cewa ko za ta sha tea ne. Kai kawai Maryam ta girgiza alamar a'a ba za ta sha ba. Yusuf ya ce a haɗo tea ɗin a kawo mai, zai ba ta da kanshi. Kujerar da take a zaune ya zauna a mafi kusa da shi. Cup ɗin tea ɗin ya ɗago da niyyar kai mata a bakinta. Da sauri ta kau da kai ta ce a hankali cikin murya irin ta mai jin jiki, zan sha da kaina please. Ido ya kafe ta da shi inda babu shiri ta fara kurɓa a hankali tana ɗan lumshe idonta. Sai da ta yi rabin kofin tukun sannan a hankali ta ce ta ƙoshi. Wani yaro ne ya shigo a lokacin yana cewa wai a faɗa wa Maryam AA yana magana da ita a waje. Gaba ɗaya gurin ya tsit inda Na'imat ce ta ce ka je ka ce ba ta da lafiya ka ji. Bayan kujerar ta koma ta kwanta kawai tana mai maida numfashi a hankali a hankali. Yaron da ya dawo yana cewa wai ya ce ya sani gaishe ta ne ya zo yi dama. Amma wai ga wannan a kawo mata leda ne shaƙe da kayan fruit. A gaban Yusuf wanda ko kallon arziki yaron bai ishe ta ba. Ba tare da ya ɗaga kai ba ya ce wa yaron, kai zo nan, ɗauki ledar ka kai gidanku. Ka ce a raba wa ƙannenka ka ji. Ba su Maryam da Na'imat ba har Anty Dije sai da hankalinta ya ɗan kai ga Yusuf ɗin. Wannan fruit ɗin dai ne bai min ba a zuciyata, bari zan samo muku masu kyau. Wani ajiyar zuciya ya gami da fesar da wata iska mai sauƙi relief. Gyara zaman shi wani irin mugun haushi ne yake ji a zuciyar shi. Baban su Anty Dije ce ya zo gidan don gaida Maryam da jiki. Tunda Anty Dije ta ce mai ai Maryam ba ta da lafiya har sosai. Baba ya tausaya wa Maryam yadda ya ga ta koma, Anty ce ke faɗa wa Baba cewa yanzu Yusuf ya kai ta asibiti. Juyawa Baba ya inda Yusuf yake zaune yana ƙoƙarin haɗa maganin da Maryam ɗin za ta sha. Cikin tausar da murya Baba ya ce kai wannan yaron Allah ya maka albarka ka ji. Ban san me zan maka in saka ma da alherin da kake mana ba. Kai haba dai Baba, ai duk yi wa kai ne wannan Baba. Idan ban maka ba wa zan ma irin haka? Da kai da iyalanka kun nuna min ƙauna da yarda a fili Baba. Ba ku taɓa yi min wani abin da zai nuna min cewa ni ba daga cikin zuri'arku nake ba. Anty Dije ce take cewa Baba ka ko ji yadda aka yi mai a gidan yarinyar da yake nema? Ta ce wallahi Baba mugun zagi a kan wai iyayen Yusuf ba musulmai ba ne. Nan dai ta kwashe komai ta shaida wa Baba yadda aka yi. Baba sai faman kaɗa kai yake yi don al'ajabin maganar da yake ji. Baba ya ce wai ina kike Dije? Ta amsa da cewa na'am Baba, in har abin ya zama haka ga ƙanwar shi nan, ai sai su shirya ko? A hankali gyaran muryar da Baba ya ne ya dawo da dukkan kusan wanda ke cikin falon da tunanin shi. A hankali Maryam wacce ga zafin ciwo ga kuma nauyin maganar Baba a tare da ita. Ta ɗago, ganin ta ido tab da hawaye wani na bin wani. Ta ce cikin kwantar da murya, Baba, me zai sa a yi min wannan a cikin 'yan uwana? Baba ko don ban da uwa a gidan za a yi min irin wannan a cikinmu? Baba, ka san cewa ina da wanda nake so zan aura, don me za a yi min wannan haɗin tamkar wacce ba ta da gata? Murmushi Baba ya yi kafin ya kau da kai ga kallon mamakin da yake wa 'yar tashi da ya yi bugun gaba da ita. Sai Baba bai taɓa tsammani cewa Maryam za ta iya mai haka ba. Maryam, Wani irin ɗaci ta ji a zuciyarta, ya wani tokare mata maƙoshi. Baba, ka ji tausayina, kada ka sa ni abin da ba ra'ayina ba. Bata ƙarasa maganar ba Anty Dije ta daka mata wani tsawa a lokacin. Murmushi Baba ya ƙara yi ya ce, Maryam, me ya zafi haka? Ki kwantar da hankalinki, ki bi zaɓin da na yi miki, za ki ga alheri a cikinsa. Ni mahaifinki ne, ba zan cutar da ke ba har abada. Ke kaɗai ce zan iya yin alfahari da ke a halin yanzu ba tare da na samu wani matsala ba. Kasa ƙarasa maganar ya yi saboda ta maƙale mishi, sai kawai ya miƙe ba tare da cewa kowa ƙala ba, ya miƙe ya fita. Yusuf wanda ke zaune tun fara zancen kamar ruwa ya cinye shi bai ce ƙala ba, ya miƙe ya bi bayan Baba don ya ga ya fita lafiya irin yadda ya bar gidan a cikin ɓacin rai. Wajen minti 30 bayan fitar Yusuf da Baba, ba wanda ya ƙara magana, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Jiki babu ƙwari Maryam ta miƙe ta cikin ɗakinsu, inda tana shiga ta rusa wani irin kuka cikin ban tausayi. Sai da ta yi kukanta mai isarta ba tare da kowa ya shigo gurinta ba. Anty Dije ce ta shigo ɗakin da sallamarta gami da tura ƙofar. Ɗauke take da kular abinci da ƙwayoyin maganin Maryam. A kwance Maryam ɗin take a takure guri guda can gefen gadonta. Maryam, ta kira sunanta, kamar wacce za ta yi kuka ita ma don ganin irin yanayin da ‘yar uwarta ke ciki. Wani irin kuka Maryam ɗin ta ƙara sawa wanda ya sa jikin Anty Dije maƙyarƙyata. Saboda sam bata taɓa ganin Maryam ɗinta a cikin yanayi irin haka ba. Hasali ma dai sam ita bata so Baba ya yanke irin wannan hukuncin a kan ‘yar uwar tata ba. Maryam, ta ƙara ambata cikin sarƙewar murya tana cewa. Zama ta yi a bakin gadon dab da ‘yar ƙanwar tata, hannu ta kai saman jikin Maryam ɗin wacce jikinta a halin yanzu ya wani irin zafi raɗau. Ido ta tsira mata sai kuma ta ji saukar hawaye ita ma a idon nata. Magana ta fara yi kamar haka, ki yi haƙuri Maryam, da hukuncin da Baba ya zartar ba tare da yin wata shawara a kai ba. A halin yanzu babu abin da za mu yi a kai, sai dai mu bari har zuwa lokacin da hankalin shi ya kwanta. A hankali Maryam ta taso cikin yanayin jin jikin da take yi, ta kwantar da kanta a saman cinyar 'yar tata. Ta ce, Anty, da gaske? Ko dai Baba baya sona ne kamar sauran yaran shi? Da sauri Anty Dije ta toshe mata baki, hawaye wasu na bin wasu, ta ce, Maryam, kada fa don rayuwar ranki ya ɓaci, ki kuma sakin maganar da bai dace ba a kai. Yanzu karɓi magani ki sha Maryam. Insha Allahu zan san yadda na ɓullo wa Baba ya fita batun wannan zancen. Anty, don Allah kada ki bari a raba ni da AA saboda ina son shi kamar yadda yake so na. Wani irin ƙululun baƙin ciki, wani irin ƙululu cikin ta yi ta ce, Subhanallahi Maryam, ai komai na Allah ne. Murya ƙasa-ƙasa ta ce irin ta mai jin jiki. Ta ce, don Allah anty ki taimaka min, kada Baba ya min haka, please anty. Ta ƙara riƙo hannun antin nata ta riƙe su gam tana shishsheƙar kuka. Da ƙyar anty Maryam ta samu Maryam ta ɗan sha ruwan kunun da ta kawo mata, tare da bata maganin ta ɗan sha. Da ƙyar ta haɗiye maganin da take ji tamkar tana haɗiye guba ne a lokacin. Yusuf wanda ke jin kanshi tamkar zai tsage mai gida biyu a lokacin. Tun da ya fita waje ya hango Baba har ya sha kwanar zuwa gidan shi. Da haka sai ya ji sam baya da buƙatar komawa cikin gidan. Kawai sai ya sa kai ya shige motar shi. Kanshi yake ji yana mai wani irin ɗan ciwo-ciwo kaɗan-kaɗan. Sannu-sannu yana jin muryar Maryam yadda take wa mahaifinta kuka. Abin na soya mai zuciyar shi, ciwon kanshi yana ƙaruwa a lokacin. Yana shiga gidan shi, yaron gidan shi mai kula da gida yana ganin shi ya taso cikin murna. Amma yau sai ya kula da cewa Yusuf mai gidan nashi baya a cikin hankalin shi. Da haka bayan sannin da ya mai sai kawai ya fara kwasar kayan mai gidan nashi yana shiga da su ciki. A hankali ya tura ƙofar falon, sanyi da ƙamshi ne suka daki hancin shi duk da ɓacin ran da yake ciki. Bai hana ya jinjina wa yaron mai kula da gidan ba, a irin yadda yake kula mai da gida. Saman kujerar falo mai kama da royal chair ya faɗa a saman kujera ɗaya. Yana dafe da goshin shi da yake ji yana ƙoƙarin tsage mai gida biyu. Hannun shi guda dafe da goshin shi, kan shi na ɗage yana kallon sama. Idon shi a rufe suke ga kuma hannun shi dafe da goshin shi.
Maganganun da Maryam ta yi ta jerowa mahaifinta a gaban idon shi suke mai yawo a cikin ƙwaƙwalwa. Baba, me zai sa a yi min haka a cikin 'yan uwana da kowa? Baba, ko don ban da uwa a gidan za a yi min irin wannan a gidan? Rintse idon shi ya yi, maganar na ci mai rai. Baba, ka san cewa ina da wanda nake so yake so na zan aura. Don me za a yi min irin wannan haɗin tamkar wacce ba ta da gata? Subhanallah. Ya furta, ya furzar da iska mai zafi daga bakin shi irin iskar da ke sauke relief a lokaci guda. Shi Yusuf mai ke faruwa da shi ne haka da har zai zama abin ƙyama a lokaci guda? Me mutane ke ƙyama a gare shi da har suke gudun shi haka? Yau ga shi har da mutanen da a yanzun yake jin su tamkar wani sashi na jikin shi. A gaban idon shi Maryam ta nuna ba ta ƙaunar shi sam. Duk da dai shi ma ɗin ba wai ƙaunar ta yake yi ba, amma ai bai dace ta yi wannan kalaman a gaban shi ba. Wata zuciya ta ce ƙyamarka take yi ita ma ai. Da sauri kuma zuciyar shi ta raya mai da cewa kai yarinya ce shi ya kawo hakan. Kawai sai ya ji wasu hawaye masu ɗumi suna bin fuskar shi. Yau shi Yusuf da ke jin kanshi a cikin dubu ake wa gudun asali irin haka. Gam ya rintse idon shi, me yasa mutane ba su da fahimtar maganar Allah ne? Me a ciki don shi yana musulmi ‘yan uwan shi na Kiristan? Harkarsu daban tashi daban, kuma ma ai yana fatan a ce su ma sun musulunta ɗin. Ƙarar da wayar shi ta yi ne ya sa shi saurin ɗagowa daga cikin zurfin tunanin da ya shiga. Anty Dije ce ke kiran nashi, kamar ya share ta sai ya ga rashin kyautatawar hakan. Dan dai ita ba ta yi mai komai ba ai. Yana ɗauka ba tare da ko sallama ba ya ji muryarta tana cewa Yusuf, kana ina ne wai? Baka shigo ba tun ɗazu, ga shi dare na yi. Sai a lokacin da ya ji ta ce hakan ne ya ɗaga ido ya dubi windon ɗakin ya ga gari duk ya gauraye da duhu. Zumbur ya miƙe saboda sallar da bai yi ba na magariba da isha'i. Cikin yanayin magana wani iri kamar wanda ya daɗe yana jinya ya ce ina gida ai anty. Ba zan samu zuwa ba, zan ɗan fita unguwa ne yanzu. Ba wai ta yarda da zancen shi ba, ta amsa mai da cewa okay, to Allah ya tsare. Ya amsa da faɗar amin yana mai kashe wayar shi saboda baya son ya ƙara ko da wani kalma ne a kai. A dafafe ya isa cikin ƙuryar ɗakin shi, bai tsaya komai ba ya faɗa bayi don ya gabatar da alwala ya yi sallah. Sai washegari ya samu shigowa gidan anty don ya karya. Duk da bai ganta ba, kawai sai ya tsinci kanshi yau da jin nauyin su kamar me daga antin har Maryam ɗin, saboda dai shi yanzu ya san cewa abin tausayi yake don har da 'yar ƙaramar yarinya tana ƙyamar shi. Gaisawa kawai ya da anty sai ya ji ba ma zai iya hira da ita ba yau sam irin yadda suka saba yi. Ita dai anty Dije tsayin lokacin tana zaune a gefe tana shayar da yaronta. Babu wanda ya iya cewa ƙala daga cikinsu, falon ya yi shiru in ka cire ƙarar na'urorin da ke aiki a ciki. Sai ko ajiyar zuciya da suke yi jefi-jefi. Anty Dije ce ta kau da shirin na yadda ta ga Yusuf ɗin ya ɗaure fuska ya kuma sauya mata yau. Tagumi ta ɗan zuba tana mai ƙura mai idonta. Agogon da ke ɗaure a hannun shi ta ga ya kalla sai kuma ya ja wata ɗan tsaki. Anty Dije ta ɗan ɗago kai ta dube shi. Ta ce haba Yusuf, ban zaci cewa kai ma za ka biye wa halin yarinta irin wanda Maryam ta yi jiya a gaban kowa ba. Murmushin yaƙe ya ƙaƙaro a fuskar shi ya ce haba anty, ba wannan zancen ke damuna ba. Sadda kanshi ya ƙasa kamar mai tunanin wani abu mai nauyi. Kanshi ya ɗago daga ƙasan da ya sadda ɗin yana mai ƙoƙarin ƙara ƙaƙaro murmushi. Murya ƙasa-ƙasa ya ce anty, na fahimci kowa na guduna yanzu. Kasancewata a cikin al'ummar Hausawa kuma Musulmai. Maryam wacce tun shigowar shi gidan idonta biyu tana sauraron su. Wani irin abu ne ya soki ƙirjinta don jin abin da ya ce a game da kanshi. Da sauri Anty Dije ta tare shi da cewa haba Yusuf, ban taɓa tsammanin jin wannan kalamin daga bakinka ba. Maryam sam ba nufinta kenan ba a kanka. Ita irin yadda Baba ya mata ne a gaban mutane zai ce wai ya baka ita idan kun shirya. Alhalin kuma ya san cewa tana da wanda take so tun farko a rayuwarta. Sakin wani murmushin takaici ya yi ya ce haba anty, akwai fa alamar tambaya irin yadda Maryam ta dinga magana a gaban Baba jiya. Sanin halinta da kowa ya cewa yarinya ce mai ladabi ita. Wani irin tausayin shi Anty Dije ta ji a lokacin da yake waɗannan maganganun. Da sauri ta ce Yusuf, na faɗa ma cewa ka daina irin wannan tunanin. Hakan zai saka ka shiga cikin wani yanayi har ka faɗa saɓon Allah.
Bai ce ƙala ba again, sai ma miƙewa da yi da nufin wucewa a lokacin. Tambayar shi anty ta cikin kulawa kamar yadda yaya takan yi wa ɗan ƙaninta idan ya shiga wani hali. Tafiya za ka yi yanzu? Ba za ka bari har zuwa anjima idan rana ya yi sanyi ba? A nutse ya ce mata gida zan koma in ɗan kwanta. Sai dai abin da bata sani ba shine cewa daga nan gidanta Abuja ya wuce direct. Sai zuwa dare da bata ga ya shigo ba ta yi mai waya yake shaida mata cewa ai gashi ya kusa shiga garin Abuja. Sosai ran Anty Dije ya ɓaci, sai kawai ma ta ji bata ji daɗin wannan zancen da Baba ya yi ba. Don kada ya tarwatsa musu zumuncinsu da suka daɗe suna yin abinsu gwanin ban sha'awa. Tafiyar shi ya wa Maryam daɗi sosai, don ko ba komai za ta ɗan sami enough time na tunaninta ta ɗan saki jikinta. Sati 2 da wannan zancen Maryam ta ɗan saki jikinta yanzu saboda ta ji ba wanda ya ƙara zancen. Sai dai matsalar ta kawai shi ne Baba, don har yanzu bai karɓa mata gaisuwarta ba kamar da. Amma hakan bai sa ta damu ba don ta san cewa wata rana za su shirya. A cikin haka Anty Dije ta samu Baba da zancen don ganin irin yadda ya ɗau zafi ga maganar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.